Wallahi ka bani mamaki, Isiyaku. Duk abin da ya faru laifinka ne. Ka san komai. Kuma ka samun shakku mutuƙa a kanka. Da ina ganin cewa za ka iya wakiltar ahalin nan namu. Amma sai na gane cewa ba za ka iya ba.
Duk wani faɗin tashina da wani motsi nawa ina yin sa ne don mutanen gidan nan da wanda yake cikinsa gabaki ɗaya. Zan iya sadaukar da komai nawa don ganin na kare mutunci da martabar wannan gidan. Don Allah Alhaji, ban faɗa ma komai ba ne, ko in ce ban faɗa ma abin da ke faruwa ba ne, saboda na san zan iya aiwatar da komai ni kaɗai. Don Allah kar ka ga laifina akan abin da ya faru.
Yanzu gashi ko zuwan 'yan sanda gidan nan ƙasƙanci ne da gazawa ga dukkan ahalin gidan nan.
Ba ku da abin da za ku ce mu, dole ku rinka sunkuyar da kai wani kadangarin kobara. Ba ku da abin da za ku faɗa mu in ban da sunkuyar da kan nan. Yanzu saboda Allah da Annabi, fi sabilillah, a ce ɗan gidan nan, Khalifa babba a gidan nan wanda ake ji da shi, a ce yau gashi can a kulle, ku kuma kuna nan kuna zancen banza, zancen wofi. Yaron da na ɗora burina da rayuwata a kansa, na riga na shirya abin alkhairi matuka a kansa, kawai sai wannan mummunan labari a ce mu gacin a tsare, ku kuma ga kuna a gida kuna tsaye kuna shirya zancen banza. To billahi lazi la ilaha illa, bari ku jin gaya muku. Duk abin da ya samu Khalifa, duk abin da ya samu Khalifa, to ku kuka da kanku, kun ji ni da kunnen basira, to ba zan taɓa yafe muku ba.
Isiyaku, Isiyaku, ka ji abin da Hajiya ta faɗa ko? To wallahi ne ma matuƙar wani abu ya samu Khalifa, ba zan taɓa yafe maka ba.
Wallahi ba zan yarda da wannan cin zarafin ba. Wannan ai wulakanci ne. Eh, wallahi sai kun san ko ni waye wallahi. Tsabar rashin mutunci? Hawa.
Haba, ai za ku san wanda kuka kama, wallahi Allah. Ni da iyayen gidanka nake magana ba da kai ba. Wallahi ba wanda ya isa ya rena mun hankali. Eh? Wannan ai wulakanci.
Kai? Kai! Shut up! Ka ɗauka a tasha kake? Ko gidanku kake? Ko ka ɗauka gidan wasa ne nan?
Ni kamara?
An mare ka.
Wallahi na gane fuskarka. Tun da kamare ni, wallahi sai na yi shari'a da kai. Za ka san ba jahili ka kawo nan Hauka ake yi?
A station kake.
Waye sai ka daki mutum? Me nama?
Kai, fito min da yaron nan.
Kai?
Kai, ka san wannan?
Na san shi, na san shi yallaɓai. Wannan shine mutumin da ya kaɗe Hanifa a mota. Kuma ya gudu saboda rashin imani, saboda ba shi da imani yallaɓai. Wallahi na gane shi shine.
Kai kuma ba?
Kai, officer, take him to the cell.
Ba zan taɓa yafe wa Dr. Simba ba. Ban yi zaton cewa zai ci amanar gidanmu ba. Har gida fa 'yan sanda suka tafi da Khalifa. Muna tsakiya da taron family. Yanzu haka Hajiya duk fushi take da mu.
Wato wannan abin da dakta ya yi ya nuna ƙarara a shirye yake da ya faɗa da mu. Kuma tun da ka ga haka akwai abin da ya taka. Yanzu abin da nake so shine mu gaggauta zuwa mai belin Khalifa. In ya so daga baya sai mu zauna mu tsara duk abin da ya dace mu yi.
Muna zargin ka da buge yarinya. Da ka lura cewa wannan yarinyar ta mutu, sai ka kama kafa ka tuka mota ka gudu. Wannan bayani da ka ji ina gaya maka ba wai shaci faɗe maka yi ba. Wanda wannan al'amari a idonsa ya faru ya ganka kuma ya shaida ka, shine ya zo shaida mana wannan batu.
Ƙarya yake mu.
Duk da ni ba abokin shawararka ba ne. Yanzu ina baka shawara. Kada ka wahalar da kanka kuma kada ka wahalar da hukuma. Ka fito ka gaya mana gaskiyar al'amari.
Barazana kake mun kenan.
So, ni ba barazana nake maka ba. Tausayinka kawai nake ji. Dan dalilin da yasa muna da hujjoji da shaidu wanda tabbas kai ne ka aikata wannan kisan ka. Wa alaikum salam.
Officer, sannun ku dai.
Yawa, barka dai.
Sunana Barista Adnan.
Ya welcome.
Kuma ni ne lauyan Khalifa. Abin da kuke tuhumar Khalifa da shi, da ni da shi mun yi tarayya duka ba mu yadda ba da zargin da ake mana.
To barista, na ji bayaninka. To amma ka san da cewa ba ka da hurumin da za ka wanke Halifa game da laifin da yi, sai dai kotu ne take da wannan hurumi?
Haka ne ofisa. In ba ni da wannan damar, amma ai ina da damar da zan nemi belinsa abin. Saboda ni da shi gaba ɗaya ba mu amince da hukuncin da kuke tuhumar mu da shi ba.
Yi tambayi belinsa? Confirm, kuna da hurumi ku tambayi belinsa. Mu kuma muna da hurumin da za mu yi rejecting belin ɗin da kuka tambaya.
Ofisa, a ƙa'ida ba ku da wannan damar. Ku kun gama aikinku, yanzu aikin kotu ne ya rage. Bijirewa haka kuma ya nuna kun shiga hurumin kotu kenan. Yadda ba za ku so a shiga huruminku ba, ku ma bai kamata ku shiga na kotu ba.
Alaikum salam. Ha, sannun ku da zuwa.
Hajiya.
Shalele na, Khalifa.
Hajiya.
Ga jikan kina.
Sannu.
Kamar yadda na ɗauka miki alƙawari, na kuma ɗaukar wa kaina. Ba abin da zai same shi. Ko kwana ɗaya ba zai a police station ba. To gashi yana cika miki burinki.
Alhamdulillah, ka yi ƙoƙari, ka kuma wanke kanka tas.
Ai wannan shine buri na Hajiya, ba ma ke kaɗai ba. Duk wanda yake cikin gidan nan ba zai taɓa wulaƙanta ba, matuƙar ina raye.
To alhamdulillah.
Duk da dai ma ba a gama shari'ar ba, amma ina mai tabbatar miki da cewa babu wanda zai wulaƙanta a cikin gidan nan matuƙar ina raye.
Masha Allah, masha Allah. Sannu da ƙoƙari. To sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari. Khalifa, zauna ka huta.
To Hajiya.
In an jima ka je ka yi wanka ka kwanta ka huta, yanzu dai abinci za a kawo maka ka ci ka ƙoshi tukuna.
Saboda Allah, yanzu ka kyauta kenan? Ka kaɗe yarinya, ka gudu abinka, kamar ka kaɗe akuya? Wannan wani irin yaro ne? Sam.
Ka yi min daidai, ka yi min daidai. Ku da so kuke yi ya tsaya wa'annan mahaukatan talakawan su raunata shi, su illata shi, shi ma su kashe shi kenan? Kar ya gudu kuke so?
To yanzu Hajiya gashi shi ya je ya kaɗe musu ya, ya bar su a cikin tasku.
To ai ba shi ne, Allah ne ƙari kwananta. Da Khalifa bai gudu ba, wa'annan mutanen ba za su bar shi a raye ba shi ma. Illata shi za su yi. Kayan mun daidai da ka gudu, kwananta ne ya ƙare, ko ya buge ta, ko bai buge ta ba, yau fa sai ta mutu. Kusan da wannan. Kun zo kun zauna kun sa shi a gaba kawai sai tsaban maganganu kuke yi ta inda kuka shiga ba ta nan kuke fita ba. Ba kwa kawo Allah kusa da ku, tsakaninmu da wa'annan talakawar sai addu'a, ba ƙaunar mu suke ba. Ba ƙaunar mu suke ba. Inda bai gudun ba kai ma da yanzu wannan labarin ba ka yi. Khalifa zo mu je. Taso mu tafi. Ka rabu da suna. Ku ƙarata. Ku ci gaba. Kar ku fasa.
A'a, Halifa. Wai me Halifa yake so da mu ne?
Wallahi Hajiya ba gata take masa ba. Ba gata take masa ba.
Na rasa yadda zan yi da ita.
Ki daina yin kukan nan. Hanan, ki daina kukan nan. Dan Allah ki yi haƙuri.
Ni wallahi mama ba na son Khalifa babba. Ba zan iya jure zama da shi ba wallahi. Mama gaskiya Khalifa ƙarami nake so.
To na ji, ya isa haka, share hawayen naki. Ban cutar da ke ba, ba zan bari wani ya cutar da ke ba. In Allah ya yarda, in dai ina da numfashi, ba za ki auri wanda ba kya so ba. Ai ko da kina son shi, bisa abin da ya faru yanzu, ba zan bari ya aura miki shi ba. Domin duk mutumin da zai kashe rai a rayuwar shi, gaskiya ba abin a aure shi ba ne ba. In dai ina da numfashi, ba zan taɓa barin a aura miki wanda ba kya so ba.
Mama ba zan iya zama da Khalifa babba ba wallahi. Da Khalifa ƙarami na saba. Da shi na saba, da shi na shaƙu. Dan Allah ki da abin da zaki, ba zan iya zama da shi ba.
Ki kwantar da hankalinki, ki daina kukan nan. Tashi ki shiga cikin ɗaki, ki je ki kwanta, kin ji? Allah hakim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu da zuwa. Dama ina nan ina ta sauraron zuwanka, dawowarka. Game da auren Hanan, gaskiya na canja shawara. A gaskiya na gani haɗin aurensa da Halifa babba akwai zalunci a cikin wannan haɗi.
Sadiya, ni fa ba wannan magana ce a gabana ba. Ni yanzu abin da yake gabana, ya za a yi a wanke Khalifa daga sharrin da ake yi masa, shine a gabana ba wani abu ba.
Baya ga haka, a gaskiya za mu jefa rayuwar yarinyar nan a cikin haɗari.
Bari ki ji in gaya miki. Ba zan saurari kowace magana daga gurinki ba in ba wannan ba ce. Kuma da zaran na gama wannan abin cikin nasara, dole a dawo kan magana auren nan. Domin shine abin da Hajiya take buƙata. Wannan kumfar bakin da kike ta yi, wai za a jefa ‘yarki cikin haɗari menene menene. Duk na san duk abin akan da ya faru ne. To bari ki ji in gaya miki. Ko da mutum 10 Khalifa zai kashe, sai an yi aurensa da Hannan. Wannan shine buƙatar Hajiya. Kin ji abin da na gaya miki.
Farida, a matsayina na mahaifiyarki, ba zan taɓa yi miki abin da zai cutar da ke ba. Don haka ya kamata ki dawo kan hanya wajen auren Barista Adnan. Domin yin haka shine zai sa mu zauna lafiya a gidan nan.
Haba mama, ashe ba mun riga mun wuce wannan ƙarnin ba?
Ba na fata, Farida, mu zo ƙarnin da yara ba sa jin magana iyayensu.
Mama, wannan fa maganan aure ake. Aure fa aka ce.
A nan ne ma ya fi dacewa a ce muna da damar yi miki zaɓi.
Gaskiya mama ki yi haƙuri. Ba zan iya zaman aure da wanda ba na so ba.
Farida, wannan shine zaɓin Hajiya. Wai menene ma matsalar baristan nan ne, eh? Farida.
Wai mama, wai me yasa kika matsa ne akan magana Barista Adnan ɗin nan ne?
Farida, ba za ki gane ba ne. Idan kika aure shi, dukkan ƙaddarorin mahaifinki da dukkan abin da ya mallaka zai dawo hannunmu.
Kenan mama, saboda wannan kike son na aure shi?
Farida, ba shi ne kaɗai ba, amma wannan shi ne babba. Ki yi tunani ƙwarai, za ki fahimci abin da nake nufi.
To Sadiya, kin ce kina son ganina, kuma gashi kin zuba min ido kin yi shiru.
Yaya, ina cikin matsananciyar damuwa, shi yasa na ce bari in kira ka ka zo mu tattauna.
To ina jinki.
Game da auren Hanan ne da Halifa babba. Sun matsa lalle wai sai an yi. Ni kuma na ga akwai cutarwa a ciki.
Sadiya. Sadiya. Ina faɗa maki. Ki daina kwaso matsalar gidanki kina ƙoƙarin sa ni a ciki. A matsayina na yayanki ba a komai ne zan dinga samun kaina a ce ina shiga cikin al'amuranki ba. Wannan ba daidai ba ne.
Haba yaya, ka san fa komai game da Halifa abin da ya aikata. Har yanzu fa bai yi nadamar abin da ya aikata ba. Yanzu yayi shi za a ɗau ya a bawa ya yi aura. Ni dai ba na so.
Ikon Allah. ‘Yarsa ce fa. Kuma Khalifan nan shi ma ɗansa ne. Yana da damar da zai aurar da ‘yarsa ga dukkan wanda ya so. Gaskiya ba ni da hurumi a wannan magana. Ki daina son zuciya irin wannan.
Sambo, me ka cikin gidan nan?
To amma dai ya kamata ka gane cewa.
Kaga dakata da Allah. Ba na so in ji wasu nakasassun hujjojinka don ba su gamsar da ni.
Ɗan uwana ne fa.
Sai me an masa?
Yanzu ya kamata ka yi wa yaya haka saboda Allah da Annabi? Gaskiya bai kamata ba wallahi.
To yaya ne? Ke kuma ki sani. Wannan ƙudurin na haɗa auren Halifa da Hanan babu wani ƙuduri da zai hana shi afkuwa in ba dalilin mutuwa ba.
Eh, dole ka faɗa haka ai.
Sha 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 kawai.
Badaru, ka duba mashin ɗin nan da kyau ka gani. Babu abin da ya same shi. Dube shi ciki da waje. Dudu dudu kama mashin ɗin nan ma kwanan shi nawa. In ba din da aka samu matsala ba, me zai sa ma ni in sai da mashin ɗin nan? Dudduba shi da kyau.
Hajiya, na duba mashin ɗin nan kuma na ga yadda yake.
Alhamdulillah.
Eh, na ga yadda yake.
To yanzu abin da za a yi, kai masa kuɗi. Nawa ka siya?
Hajiya Baraka, magana ta domin Allah, nawa kika yi wa mashin ɗin nan kuɗi?
Ni dai ba wani dogon magana nake so mu yi da kai ba. Don haka yanzu ka faɗi nawa za ka siya mashin ɗin nan mu yi ta ta ƙare.
Hajiya, magana ta domin Allah, mashin ɗin nan ki bar shi 55,000. Idan kin ga haka ya miki, ki bani takardu na tura miki kuɗi. Idan kuma kin ga haka bai yi ba, na kama gabana na tafi.
Haba Badaru, ni daɗi na da kai wallahi ka cika son kanka da yawa.
To Hajiya, idan ban so kaina ba, kashe kaina zan yi?
To ai ni gashi za ka kashe ni. Badaru.
Na'am.
Abin da za a yi, wannan mashin ɗin duka duka kwanaki nawa ya rage? Ya kasan dai matsala ne ya kawo haka. Yau idan mai mashin ɗin nan ya fito, wallahi idan ya zo ni ne ma ciko zai biyo gyattai. Din yanzu kuɗin shi ma zan iya cika sa masa. Don haka ka siye shi da daraja. Mita ta ƙare.
Gaskiya Hajiya, na yi ciniki sosai. Dan idan kika kai shi Wafa ko wani wurin ba zai kai haka ba. Zai tsaya 30 ko 25. Don haka idan kin siya mu 55, ki ɗaukan takardu na tura miki da kuɗinki. Idan kuma kin ga baki sayar ba, na kama gabana na koma kasuwa. Shine kawai.
To shikenan Badaru. Na sallama haka, bari in shiga in je in ɗauko maka takardun sai ka tura min da kuɗin.
To shikenan, an gama. Na gode. Kai, abu ɗin nan kuwa za a ci abinci a jikinsa.
A'a. Badar, har yanzu dai gyaran duba mashin ɗin ake yi?
Wallahi kenan Hajiya.
To ga takardun ya zo.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Takarda ta cika. Amma tura miki zan yi. Kina da account dai ko?
A'a, ban da matsala, ina da account mana.
Yawwa, kin san yanzu harka ce ta lokaci ne na cashless policy. Yawwa, kina da account?
Ina da account.
To.
Wallahi insha Allahu zan shigo Hajiya, domin ni kan kaina ina da magana da ke mai mahimmanci. To shikenan, ba damuwa. To ba damuwa, sai kin ganni. Na gode. Kai, Hajjaji Makkatin. Me kuma aka miki ne sai faman kumbure kumbure kike ta yi?
Haba Umma, me yasa zaki haka?
Me na yi kuma?
Ni a ganina bai kamata a ce kin sai da babur ɗin nan naki ba. Yanzu idan Balarabe ya fito, me za ki ce masa?
Iye, sannu uwata. Ki dalla can tashi ki bani guri. Lalle na lura da yarinyar nan. Damuwan Balarabe shine damuwanki, ba wai damuwa na ba ko?
Mama, na ɗauka ke mai iya sadaukarwa ne akan Balarabe ya kuɓuta. Sai gashi ke kike neman ki ƙara jefa shi a masifa.
Lalle na lura da yarinyar nan. Baki damu da damuwa na ba, sai damuwan Balarabe shine damuwanki ko? Yayi kyau. Zan yi maganin ki a gidan nan.
Abin da za a yi kenan fa.
Ba damuwa Alhaji, na san yadda zan ɓullo mar.
Alhaji, na wuni?
A bari da Allah. Kai baka gajiya da gaisuwa ne ne? Ɗazun nan fa muka gaisa da kai. A idan ba za ka damu ba, zan so mu je da kai, za mu maka wasu 'yan tambayoyi ne.
Ni Alhaji?
Na ce idan ba za ka damu ba, za mu je da kai, akwai wasu tambayoyi da za mu maka.
To ba damuwa, ba damuwa.
Jafar, ranar 22 ga watan da ya gabata, za ka iya tuna da meye da meye ya faru a ranar?
Eh, ƙwarai kuwa. Zan iya tunawa.
Yauwa Jafar, me za ka iya tunawa ya faru a ranar, musamman ma tsakaninka da Halifa?
To a ranar da safe ya ce na wanke masa motarsa. Sai na wanke masa motar. Bayan ta bushe kuma sai ya fita da ita. Bayan ya fita da ita minti 40 zuwa awa 1 kuma sai ya ƙara dawowa ya ce min na ƙara wanke masa ita.
Muna jin ka.
Sai na tuna masa na ce na fa wanke ta. Sai ya ce min eh, ai ya sani. Kawai dai na sake wanke masa ita.
Jafar, za ka iya tuna yanayin da ka gan shi a lokacin da zai fita da kuma yanayin da ka gan shi bayan ya dawo gida?
Eh, gaskiya lokacin da zai fita a cikin walwala na gan shi. Kuma kafin ya fita ma na ji yana waya, yana cewa zai je shopping.
Bayan ya dawo, wanne irin yanayi ka gan shi a lokacin?
Eh, gaskiya lokacin da ya dawo kamar a rikice na gan shi. Dan na ga kamar jikinsa ma yana karkarwa.
Jafar, ina son duk wannan labaran da ka ba mu na abubuwan da ka iya tunawa a ranar da wannan al'amari ya faru, ka ƙaddara cewa kwata-kwata ba su faru ba. Kuma ina so gaba ɗaya ka goge su daga cikin zuciyarka. In kuma har ba za ka iya goge su daga zuciyarka ba, to ka mantar da su kwata-kwata. Kowane lokaci daga yanzu za mu iya shiga kotu. Ba lallai ne a kira ka shaida ba, amma idan har an kira ka, to labarin da za ka ba da shi ne kwata-kwata baka san da wannan maganar ba. Hasali ma motar da Halifa yake hawa ba motarsa ba ce, baka ma san motar ba bare kalarta.
Jafar, wai me yasa yanzu baka ci gaba da karatun ka ba ne?
Wallahi Alhaji, ni kaina ina so in ci gaba da karatun. Amma kuma babu dama. Ga kuma ayyukan gidan nan sun min yawa.
Wannan ba hujja ba ce. Don me yasa baka faɗa min ba? Ai kamata ce yanzu ka gama karatunka, har ka fara aiki. Ba zai yiwu a ce kai rayu babu karatu ba. Amma kwantar da hankalinka, da zarar ƙurar nan ta lafa, za ka koma makaranta. Ka ji ko?
Na gode Alhaji. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Da ɗan gari akan ci gari, abokina.
Wato abokina baka da dama.
Insha Allah, Allah zai kuɓutar da shi. Gaskiya za ta yi halinta.
Amin. Allah ya sa.
Kayya, kayya, 'yan nan. Ni na riga na fidda rai tuntuni.
Mama, ba a cire da rahamar Ubangiji. Babu abin da ba zai iya ba.
To, mu ma muna nan dai muna ta addu'a. Mu ga Allah da ikonsa an samu an kuɓuto yaron nan.
Bayan addu'a baba, mu ma ba za mu zauna haka kawai ba. Za mu ci gaba da neman taimako a gurin manya, insha Allahu za su taimaka mana.
Alhamdulillah, Allah ya taimaka yan nan.
To amin. Mun je da a bamu belinsa, ba su bamu ba, amma yanzu za mu koma, watakila Allah ya sa a dace. Idan ma ba a dace ba, na san ƙarshe dai in suka gama tattara bayanan za su tura mu kotu. Insha Allah akwai lauyoyin da za su taimake mu a kai, za su yi mana adalci.
To aikin ji, yan nan, mu da muke zaune ba mu da komai, abinci ma ba mu ake yi, ta ina za mu samu kuɗin da za mu ba lauya?
Kar ki damu mama, insha Allah za mu samu masu taimaka mana ba tare da ko sisi ba. Mu dai yanzu abin da ya kamata mu yi masa, mu dage masa da addu'a.
Allah, Allah, ba mu da kowa sai kai, ba mu da gata sai naka. Allah, muna roƙonka, Allah ka zama gatanmu, Allah ka shiga lamarinmu, ya Allah ka fitar min da Balarabe.
Amin amin mama. Ni zan tafi. Ga wannan baba, ni zan tafi. Ko ruwa a samu a siya.
Allah sarki, har da wahala haka. To Allah ya saka da alheri. An gode, kin ji, Allah ya miki albarka. Eh.
Saka da alheri.
Ni mahaifiyarka ce. Idan kana da damuwa, ni ce na fi cancanta da ka gaya mawa. Kar ka ɓoye min komai. Faɗa min, Jafar.
Ina abokin nan na da na gaya miki, wanda na ce miki mun yi da shi za mu haɗu, Balarabe? Wanda na ce miki na ji shi shiru.
Eh, ƙwarai da gaske.
Dama na ce miki ba lafiya ba. Ashe ko ba lafiya ba.
Me ya faru?
Sana'arsa shine tuƙin adaidaita sahu. Akwai wata yarinya da yake ɗauka kullum yake kai ta makaranta. To ran nan ya je zai ɗauke ta daga makaranta kai ta gida. Kawai sai tarar da wani ya buge ta da mota. A halin hakan ne kuma har ta rasa rayuwarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta rasu? Ina sauraron ka. Sai aka yi yaya?
Yanzu haka yana kulle a wajen 'yan sanda. Ana tuhumarsa da hakkin mutuwarta.
Ye?
Abin takaici da tausayi ma. An san wanda ya buge yarinyar. Baya ga ƙwararan hujjoji da suka tabbatar da shi ya buge ta. Kuma shi kansa bai musa ba akan shi ya buge ta. Amma yanzu hakan ana so a karkatar da laifin a mai da shi kan Balarabe. Inna, kin san ma wanda ya kaɗa yarinyar?
Ban sani ba, Jafar.
Khalifa Babba.
Khalifa?
Ƙwarai kuwa. Amma saboda ƙin Allah da son zuciya, so ake lallen laifin nan sai an juya shi ya koma kan Balarabe. Saboda shi ne ba shi da gata, ba shi da wata mamora, shi ne wanda bai san daɗin duniya ba.
Tabbas ba a kyauta ba. Amma insha Allahu gaskiya za ta yi halinta. Don haka ka cire wannan damuwa daga cikin ranka, domin Allah baya kama wani da laifin wani.
Inna, ina cikin damuwa da fargaba. Saboda ana so lalle a yi amfani da ni wajen ɓoye wannan al'amarin. Ni kuma gaskiya ba zan iya cin amanar abokina Balaraba ba.
Me kake nufi?
Yanzu Alhaji Isiyaku da Barista Adnan suka kira ni. Suka tambaye ni akan abin da ya faru tsakanina da Khalifa a ranar da abin ya faru. Bayan na gama musu bayanin komai, sai suka ce na ɗauka wannan abin bai faru ba. Saboda ana so za a je kotu. Suna so idan na je kotu, kawai na gaya wa alƙali cewa Abin da ake tunanin ya faru bai faru ba.
Jafar, ka yi abin da suke so. Duk abin da suka ce ka yi, ka yi. Ka yi ƙoƙarin ka aikata abin da duk suka ce ka aikata ka yi. Ka ji na gaya maka ko?
Me kika ce, inna?
Duk abin da suka ce ka yi, ka aikata, ka yi. Kar ka yi musu gardama.
Halifa, ina so ka kwantar da hankalinka kuma ka cire duk wata damuwa da take ranka. Ka ƙaddara cewa wannan abu da ya faru ka ci bilis kawai. Babu abin da zai faru da kai.
Ina fatan ka saurari duk abin da barista ya gaya maka.
Na ji, uncle.
Babu wani abu da zai gagare mu. Barista ya kawo wata shawara. Ya zama dole kuma ka bi wannan shawara. Ina makullin motarka? Wannan motar da kake hawa, za mu ɓatar da ita na ɗan wani lokaci. Ba wai ina nufin cewa abin ya zama dindindin ba ne. Za a kawar da ita ne na ɗan wani lokaci domin a kawar da idon shari'a a kan motar. Ka ji abin da na ce ma? Kar ka damu. Zan baka wata motar ka ci gaba da hawa. Tashi ka je.
Alhaji, mun kama hanya mai ɓullewa fa. Idan har za mu bi abin nan daki-daki kamar yadda muka tsara.
Ai bana jin ka, barista. Ni fa na ce da kai ka kwantar da hankalinka. Babu wani abu da zai faru. Wannan magana an yi ta an gama.
Wani kwan Alhaji, ya maganar Farida? Har yanzu ba wani labari mai ɗan daɗi akan maganar?
Barista kenan. Ni fa na ce maka Farida ta wuce. Kuma na baka ita. Da zarar an gama wannan kes ɗin, kanka fa za a dawo. Na menene za ka tada hankalinka kuma? Eh?
Ai ka san Alhaji ba a bori da sanyin jiki, shi yasa nace bari in tuna ma. Ya
Wannan abin da kuke son na yi, kamar yadda zai shi ne abin da zai iya yanke min alaƙa tsakanina da mutumin da ya fi komai muhimmanci a rayuwata. Duk tsawon rayuwata ban san kowa ba in ba su ba. Su ne dangina. Ba su taɓa gazawa wajen taimaka rayuwata da ni da mahaifiyata ba. Ya kuke tunanin zan iya tanƙwara rayuwata ta kalli baibai?
Wato Jafar, duk cikin maganganunka babu wata bata yi kama da hankali ba. Amma dai ya kamata ka fahimta cewa wannan bawan Allah da yake gefenka ba shi da hakki akan abin da ake zarginsa da shi. A halin yanzu kai kaɗai ne shaidar da za mu iya gabatarwa a kotu wadda za ta tabbatar da sahihancin gaskiyarsa. Wannan shine mahaifin yarinyar nan wadda aka kashe bata ji ba bata gani ba. Jafar, ka taimaka shi ma ya samu sassauci akan zaluncin da aka yi masa.
Jafar, ni ba zan roƙe ka da rayuwarka.
Mahaifiyarka a kaina ba. Matan Allah, ina roƙar ka Jafar. Dan Allah, dan Annabi. Kai iya bakin ƙoƙarinka. Kai duk abin da za ka iya a kaina Jafar akan wannan abin Jafar.
Kar ka damu abokina. Wannan dama ba za ta kubce ba. Amma sai dai ina gudun abin da zai biyo baya.
Jafar, insha Allah babu abin da zai biyo baya sai alkhairi.
Allah ya sa.
Amin.
Balarabe, kada ka karaya. Muna da sauran lokaci a gabanmu. Kada ka fara zub da hawayenka akan wannan.
Allah ya sa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa nasarori da wannan cibiya tamu ta Alhikima take samu, musamman ɓangaren bawa mutane magani akan cutarsu ko larurarsu ko jinyarsu. Allah yana sa albarka cikin ayyukanmu. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma muna ƙara roƙonsa da sunayensa mafiya kyawu. Allah ka ci gaba da dafa mana, Allah ka ci gaba da fitar da mu kunyar bayinka. Allah muna ƙasƙantar da kai, muna kuma tawassuli da soyayyar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta, jagora, shugaba a duniya, shugaba a ranar lahira. Allah albarkacinsa, ka ci gaba da sa albarka cikin magungunan cibiyar Alhikima. Mutane da dama suna zuwa mana da larurori kala-kala, wasu suna zuwa mana da matsalar haihuwa, wasu matsalar neman aure, wasu matsalar aljanu, wasu matsalar sihiri, wasu cututtuka ne da su masu wahalar magani. Allah ikonka ne ya sa in muka ba su magani suke warkewa. Allah muna godiya. Ina farin cikin sanar da al'ummar garin Maiduguri, birnin Shehu, ni da kaina zan zo na ba da magunguna na cibiyar Alhikima a ranar 5 ga watan 5 na wannan shekara da muke ciki, wato ranar Lahadi. Ina zan yi tsawon kwana 25 a cikin garin Maiduguri har zuwa ranar 25 ga watan 5. Ina amfani da wannan dama wajen miƙa godiya da kuma gaisuwa ga mai martaba Shehun Borno. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Za a same ni ni da kaina a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport. Ga duk wanda yake da jinya ya yi amfani da wannan dama domin riskar maganin cibiyar Alhikima. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima, ina yi muku fatan alkhairi. Cibiyar Alhikima cibiya ce wacce ta shahara a faɗin Najeriya, musamman a ɓangaren ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Alhamdulillahi, yau muna tafa da shiri na musamman akan ciwon sanyi, alamomin ciwon sanyi da hanyoyin da ake bi wajen kariya daga kamuwa daga ciwon sanyi da kuma irin magungunan da cibiyar Alhikima ta tanada domin yaƙar ciwon sanyi da ma sauran wasu cututtuka da larurorin al'umma. Ku biyo mu a sannu a cikin wannan shiri, za mu kawo wasu alamomi guda 15 wanda in mutum ya ji ɗaya daga ciki to lallai yana da ciwon sanyi kuma ya kamata ya nemi hanyoyin kariya ko kuma magani daga wannan cuta. Ku biyo mu. Ciwon sanyi cuta ce wacce ta zama ruwan dare a wannan lokaci, kuma cuta ce wacce tana daga cikin cututtukan da suke saurin yaɗuwa a tsakankanin al'umma. Musamman amfani da gurare marasa tsafta yana haifar da yaɗuwarta da wuri. Daga cikin alamar ciwon sanyi akwai ciwon mara a lokacin al'ada, musamman ga iyayenmu mata. Wanda za ka ga mace idan har tana da ciwon sanyi lokacin al'ada tana fama da ciwon mara, ko kuma tana shan wahala wajen al'adan, ko kuma wannan al'adar nata ma yana zuwa da wasu kaloli yana caccanjawa. To yar uwa, idan kika ji wannan akwai yiwuwar kin kamu da ciwon sanyi.
Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai ƙaiƙayin matse-matse, inda cikin matse-matsinka ko wasu gaɓoɓinka ka ji ana ƙaiƙayi, musamman gaba matse-matse. Za ka ga ana samun ƙaiƙayi, idan mutum ya sosa yana jin daɗi, amma bayan ya bar sosa gurin zai yi ƙuraje, ko gurin zai kwaile ya ɗaɗe, ko wani dusa-dusa fatar ta yana zama fari-fari. To lallai idan akwai wannan matsala akwai ciwon sanyi, wani la'alla ma in ka sosa ɗin ka ji daɗi, daga baya ka ji gun yana maka ciwo ko yana maka zafi. Hallau akwai zafin fitsari. Idan mutum yana da ciwon sanyi zai ga lokacin da ya je yin fitsari, fitsarinsa zai na zuwa da ciwo, zai na zuwa da zafi, ko fitsarin yana zuwa kaɗan kaɗan, ko fitsarin ya canja kala. To wannan ma matsala ce ta ciwon sanyi. Hallau daga cikin ciwon sanyi akwai rashin sha'awa ko ɗaukewar sha'awa ko rashin jin sha'awar mu'amala da iyali. Musamman namiji, idan ciwon sanyi ya kama shi ya masa tsanani, zai kawo masa ƙanƙancewar gaba, zai kawo masa rauni, zai kawo masa ma rashin haihuwa. Domin in ba rauni hallau ba a samun gamsar da iyali wajen saduwa, to ba za a samu haihuwa ba. Shi kuma ciwon sanyi daga cikin illolinsa yana kawo wannan matsalolin. Hallau za ka ga mutum, musamman in mace ce ita ma, akwai rashin sha'awa, ko in an yi ma'amala tana jin ciwo, tana jin zafi kamar ta ji ciwo ko kamar ta yanke ko kamar ta an sa mata yaji, ko kuma lokacin da ta je za ta kama ruwa bayan ma'amala tana jin ciwo, tana jin zafi. Lallai akwai matsalar ciwon sanyi a tattare. Ko kuma ana jin jiki yana ɗaukan zafi, jiki yana ɗaukan zafi, ko ka ji wani abu a cikin jikinka yana maka yawo daga nan zuwa nan, ka ji kamar ana tsikarinka ko wani abu yana maka yawo. To lallai ɗan uwa ko ƴar uwa, in an ji wannan to akwai matsalar ciwon sanyi. Kuma idan aka biyo mu a sannu a cikin wannan shiri namu na cibiyar Alhikima, za a ji hanyoyin da za a bi domin rabuwa da wannan matsala da izinin Ubangiji. Haka daga cikin alamomin ciwon sanyi, kamar yadda muka faɗa, mata za su na samun ɗaukewar ni'imansu, ma'ana suna samun bushewa, ko in ana ma'amala suna jin ni'imar ya ɗauke, ana jin ciwo. To lallai akwai ciwon sanyin da yake haifar da irin wannan matsaloli, sai a garzaya a zo cibiyar Alhikima domin samun waraka. Haka daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai yawan ɓari, musamman in an samu ciki ko juna biyu ya lalace, ya ɓare. Ana yawan samun ɓari daga lokaci zuwa lokaci. Domin shi ciwon sanyi in yayi tsanani yana taɓa mahaifa. Idan ya taɓa mahaifa to duk abin da mahaifar ta ɗauka zai na zaman yana lalacewa, ko ana samun ɓari akai akai. Lallai ciwon sanyi yana haifar da irin wannan matsala. Haka daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai rikicewar al'ada na mata, kamar yadda muka faɗa da farko, kaga al'ada ya rikice, ba a san ma rana nawa ake yi ba, ko kuma an fara ya zo gobe ya zo, ko yana zuwa da wari, ko yana zuwa da datti, ko ana shan wahala wajen zuwa. Duk ciwon sanyi yayi tsanani yana haifar wa iyayenmu mata irin wannan matsaloli. Domin shi sanyin nan yana da kashe-kashe kuma yana da ɓangarori. Akwai sanyin mara, wanda shi ne a yanzu muke bayani a kansa. Akwai sanyin ƙashi, shi kuma yana kama ƙasusuwan mutum da gaɓoɓin mutum. Kaga mutum bai faɗi ya ji ciwo ba, ba accident ya yi ba, ba komai ba, amma gaɓoɓi sun riƙe, baya ya riƙe, ƙafa ta riƙe. Hallo akwai kuma sanyin jijiya. Shi ma sanyin jijiya illar da yake sawa tana kusan kama da irin sanyin ƙashi, domin gaɓoɓi ne suke riƙewa, jijiyoyi su ɗaɗɗame. To wannan cibiya ta Alhikima, daga cikin albishir da za ta yi wa al'umma na farko shine ingantaccen maganin ciwon sanyi ya samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, ma'ana hukumar da a Najeriya take kula da abinci da kuma magani. Wannan maganin namu da muka ƙirƙira da ciwon sanyi ta yadda da ingancinsa kuma ta sahale mana akan mu ba wa al'umma shi a matsayin waraka. Wannan cibiya ta Alhikima, shawarar da za mu bayar a wurin mutane domin kariya daga ciwon sanyi za mu faɗa musu yanzu da izinin Allah. Duk mai neman cibiyar Alhikima zai samu ofis ɗinmu a babban birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko a babban birnin Maiduguri muna nan a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport, ko kuma a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a Nayinawa Bypass, titin Ali Marami kusa da kasuwar dare.
Wannan cibiya ta Alhikima tana yi wa al'ummar garin Mina fatan alkhairi. Duk mai neman maganinmu a garin Mina zai same mu a nan ƙetaren gwari maka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah, kai kake yadda ka so a kuma lokacin da ka so.
Allah ka ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da maganin gargajiya, musamman a nan Najeriya. Allah muna godiya. Allah muna tawassuli da sunayenka mafiya kyawu. Allah ka ƙara sa albarka a hannunmu da maganinmu da al'amuranmu. Allah, duk wanda muka taimaka da magani, Allah ka sa albarka ka bashi lafiya. Muna ƙara gaisuwa da jinjina ga jagora kuma shugaba, abin koyi a duniya, abin neman ceto a lahira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muna tawassuli da annabinka fiyayyen halitta. Allah ka ci gaba da sa albarka cikin maganinmu. Duk wanda zai karɓa, Allah ka sa albarka, domin kai kake ɗaura ciwo, kai kake yayewa cikin ikonka da ƙudurarka. Kana sa maganinmu ya zama sanadi ne. Allah muna ƙasƙantar da kai, ka ci gaba da sa maganinmu ya zama sanadin warakar al'umma. Farin cikinmu da alfaharinmu da kuma jin daɗinmu shine warakar al'umma idan suka yi amfani da maganinmu. A yau muna cika shekara 10 cif da fara ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Har yau ana jinmu, ana ganinmu, ana karɓar maganinmu, ana yi mana addu'a, ana mana fatan alkhairi. Ba iyawarmu ba ce, ba dabararmu ba ce, Allah yardarka ce. Cibiyarmu ta Alhikima ta shahara a ɓangarori da dama, musamman matsalolin ciwon sanyi, wanda a yanzu muka mai da hankali ƙwarai wajen neman maganinsa, domin yana ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar rayuwar iyali. Mun yi bincike mai tsayi, mun yi nazari mai tsayi, kuma Allah ya sa muka ci nasara muka samo wannan magani. Iyalinmu su ne rayuwarmu, iyalinmu su ne farin cikinmu, amma cutar sanyi tana ba da gudunmawa ƙwarai wajen taɓarɓarewar zamantakewar cikin gida na iyali. Wannan ciwon sanyi idan ya haifar da wani rigimar a cikin gida, sai ka ce ma ko sihiri ne, ko jinni ne, ko rashin soyayya ne, ko gajiya aka yi da juna. Wallahi idan ka bincika za ka ga cutar sanyi ce ta shiga gidan, ta kama mai gidan, ta kama uwar gidan, sai take nema ta kawo farraƙu tsakaninsu. Kai mai gida, ta inda za ka gamsu da bayani na shine za ka ga mai gida ya ɗau tsawon sati 2, sati 3, kwana 5, kwana 10 ba ruwansa da iyalinsa, ba sha'awa, ba kuzari, ba zai iya gamsar da iyalinsa ba. Kwata-kwata wata ma'amala ta sunna baya buƙata, kuma zai ci, zai sha, zai yi yawo. In ka gan shi lafiya lau, amma matsalar tana ƙasa. Ciwon sanyi ya yi mai mummunan kamu, ya cire masa sha'awa gaba ɗaya, ya cire masa kuzari gaba ɗaya. Ta yaya za a zauna lafiya? Haka idan ka koma ɓangaren uwar gida, sai ka ga ciwon sanyi ya sa mai gida yana jin haushin iyalinsa. Dalili, babu ni'ima, babu jin daɗin mu'amalar, babu biyan buƙatar. Hasali ma wata in ana mu'amalar ciwo take ji da zafi, ba ta so a yi. Akwai matan da dama suna mu'amala da masu gidan ne don sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, ba don buƙatar tana biya ba ko ana jin daɗi. Wallahi ciwon sanyi ne ya shiga gidan yake nema ya raba zamantakewa. Ni Abdullahi Alhikima ina muku albishir, na tanadar muku maganin sanyin mara wanda da izinin Allah zai kawar da wannan matsalar. Domin kuwa itace ne na gargajiya muka sassaƙo shi na iyayenmu da kakanninmu, muka tace shi, muka ba wa hukumomin da suke kula da magani da abinci na ƙasa, suka duba suka yarda cewa wannan maganin namu ya yi, kuma mu ba wa al'umma su sha. Kuma al'umma da dama sun karɓa, sun sha, sun jaraba, sun warke. Wanda ya sa muke gabatar muku da shi. Ina sanar da ku matsalar ciwon sanyi ba ta tsaya nan ba, tana haifar da illa mai yawa, rashin haihuwa. Za ka ga an yi aure shekara 1, 2, 3 ba haihuwa, har a fara tunanin ko asiri aka yi wa matar ta ƙi haihuwa.
Ko kuma shi namijin ne aka mai asiri ya ƙi haihuwa, ko kuma ba sa haihuwa. Amma inda za ka gwada ka je asibiti, mafi yawa za ka ji an ce ciwon infection ne a matan ko a mijin. Domin idan ya yi tsanani a miji, yana taɓa masa ƙwayoyin halitta, yana tsinkar masa da wannan ruwan halittar nahi, ya zama baya zuwa da ƙwayoyin da zai haifar da ɗa, ko kuma ma baya yin yawan ma'amalar babu ita, barantana a samu juna biyu. Idan ya yi tsanani wa mace, yana taɓa mahaifa. In abu ya shiga ciki ba zai rayu ba, sai ya mutu. Ko in an zo al'ada a dinga yin ciwon mara, ana shan wahala, ko kuma al'ada ma ta dinga wasa, tana zuwa tana dawowa. Alamomin ciwon sanyi suna da yawa. Akwai zafin fitsari, akwai fitan farin ruwa, akwai ƙaiƙayin gaba, akwai ƙurajen gaba, akwai zafin jiki, akwai kuma a dinga jin wani abu yana yawo. Kai, in na fara lissafa matsalolin da sanyi yake sawa, wani ma akwai cututtukan da ana tunanin sihiri ne, sanyi ne. Wani ma ana tunanin mayu ne, sanyi ne. Ka je asibiti ka faɗa a bincika, za a ce maka infection ne. Abin da zan sanar da ku, ana shan maganin sanyi na cibiyar Alhikima daga tsawon wata 1, wata 2, har ma akwai wanda muke haɗa musu na wata 3, musamman masu fama da matsalar nan ta rashin haihuwa. Kuma in dai aka jure aka sha, wallahi za mu fita kunya, domin mun gamsu da abin da za mu bayar. Mun kuma roƙi Allah ya sa wa abin da za mu bayar albarka. Kuma alhamdulillahi, addu'ar da kuma kuke mana ta taimake mu. Cibiyar Alhikima bata tsaya nan ba. Idan kun tuntuɓe mu, muna da magunguna masu yawa akan cututtukan sanyi da kuma sauran larurori. Babban ofis ɗinmu yana birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union. Haka al'ummar Abuja, muna nan a Jabi Park, bayan gidan man AA Rano. Mutanen Abuja, mutanen birnin Maiduguri, birnin Shehu, ni Abdullahi Alhikima ina jaddada godiya a gare ku. Ina miƙa gaisuwa da ban girma ga mai martaba Shehun Borno. Ka sa mana albarka kuma Allah ya amsa. To muna nan a cikin garin Maiduguri, a nan kan hanyar Damaturu, kusa da airport, ko kuma a cikin garin Damaturu na jihar Yobe, inda muke a nan Nayi Nawa bypass, titin Ali Marami, kusa da kasuwar dare, ko a cikin garin Potiskum na jihar Yobe, inda muke layin Jujun Osi. Cibiyar mu ta Alhikima ta shahara, ta baza fiffikenta a Najeriya. Haka za a same mu a Adamawa, cikin Jimeta, a nan Jambutu bypass, kusa da 'yan durom a Jimeta, ko kuma mutanen da suke Taraba, muna nan cikin Jalingo, a nan Rafin Sanyi, daidai Aisha Plaza. Mutanen da suke birnin Kamaru, za ku iya zuwa cikin garin Jimeta ko kuma cikin garin Jalingo. Haka mutanen Gombe, cibiyar mu ta Alhikima muna nan a cikin garin Gombe, a nan kan hanyar Biyu, a nan Minno Plaza, daidai junction na kasuwar katako. Cibiyar Alhikima, idan ka zo cikin garin Jos, muna nan a cikin garin Jos, a nan Katako Junction, Rabbunallahu Plaza. A garin Kaduna, cikin jihar Kaduna, muna nan a Tudun Wada, kusa da ran abawun na kasuwar bacci, daidai inda masu motar kawo suke yin lodi, za ka ga gida an yi farin fenti an rubuta Alhikima. Ko kuma a birnin Zaria, inda muke Ban Zazzau, kusa da tsohuwar tasha a birnin Zaria. Haka cibiyar mu ta Alhikima muna da reshe a birnin Katsina ta duk ɗakin kara. Muna nan a sabon titin Kwaɗo, kusa da Daular Kaji. Mutanen Zamfara, muna nan a Gusau, unguwar Gwaza, kusa da firamare sukul ta unguwar Gwaza. Ko mutanen Sokoto, birnin Shehu na Shehu dan gaskiya aka san ku. Muna nan a Sokoto, a Fakon Idi, ƙofar Gabas. Ko kuma a birnin Kebbi, muna nan a Rafin Bara'u, daidai kasuwar dare, kusa da ofis ɗin yan bijilanti. Cibiyar mu ta Alhikima tana da reshe kuma a jihar Niger, Cikin garin Mina, inda muke nan ƙetaren Gwari, tsohuwar Phototic, ko kuma a cikin garin Nasarawa, jihar Nasarawa, cikin garin Lafiya. Muna nan a kan hanyar Makodi, unguwar Tudun Ƙwauri, kusa da masallacin Juma'a. Wannan cibiya ta Alhikima tana miƙa gaisuwa ta musamman a gare ku al'ummar Jamhuriyar Nijar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara haɗa kan Najeriya da Nijar, uwa ɗaya uba ɗaya. Addini ya haɗa mu, al'ada ta haɗa mu, al'umma ɗaya ne mu. Allah ya ƙara haɗa kan shugabanninmu. A Jamhuriyar Nijar za a same mu a birnin Niamey, unguwar Losagungu, kusa da Estasiyon Babati, ko a babban birnin Maraɗi inda muke a layin Kampala, saman benen Tasu Ukamma, ko a birnin Zandar inda muke Share Zamna wajen gidan Alhaji Mamman Bezare, ko a birnin Tawa, Tawa Lele, birnin Adar. Muna nan a Sabon Gari bayan babbar tasha, kusa da masu gasa kaji. Birnin Agadas na Jamhuriyar Nijar, muna nan Likita DKO, bayan Ekol da Kamanna Turwa, kusa da masallaci. Mutanen Agadas da wanda suke makwabtaka da Agadas, za ku samu cibiyar Alhikima a nan. Ni Abdullahi Alhikima zan yi amfani da daman nan wajen ƙara sanar da mutanen Kano, Abuja, Lagos, duka muna iya aika muku magani har gida. In ba za ku samu damar zuwa ofisoshinmu ba, ku kira waɗannan lambobin waya. A birnin Lagos kuma muna nan a Agege a Fala Road. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon addu'o'i a bakinku masu albarka. Ku ci gaba da sa cibiyar Alhikima a addu'a. Allah ya ƙara wa magungunanmu albarka.
Alhikima babbar cibiya tana yi wa al'umma barka da shan ruwa. Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na jiniya Alhikima ya zo, fatar sami shagulgulan sallah lafiya.
Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na cibiyar Alhikima ya zo, fatan zami shagulgulan sallah lafiya.
Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na jiniya Alhikima ya zo, fatan sami shagulgulan sallah lafiya.
Allah mai dare da rana mai safiya, kai ka halicci duniya mai wadaniya, kai ka sakan farin ciki tun a kuruciya, babu abin da zai hana in maka godiya. Rabi ka yarda nasara ta nai moriya, dan darajar mafi sanin nan suturar kawa.
Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na jiniya Alhikima ya zo, fatar sami shagulgulan sallah lafiya.
Sakon cibiya ta Alhikima gashi nan, domin godiya ga dubban jama'a tana, riba ita ke sakawa a yi zaunana. Wannan cibiya ashe kun ga silar tana. Abdullahi bin Haruna na ce gashi na, zaki je ka lafiya baka da damuwa.
Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na jiniya Alhikima ya zo, fatar sami shagulgulan sallah lafiya.
Sabo lunguna tana yi mana taimako, gurin mara lafiya da iyaye fako. Al'umma a cibiyar nan suka sammako, mu ne gaba yanzu sai da yau su sarrako. Duk faɗin arewa sun ko nasarar da ko, an karɓa ana yaba mana ana rawa.
Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na jiniya Alhikima ya zo, fatar sami shagulgulan sallah lafiya.
Mechanic Junction, tsohon Phototic a cikin garin Mina, jihar Naija, muna yi wa al'umma fatan alkhairi.
Wannan cibiya ta Alhikima tana ba da shawara musamman ga iyayenmu mata a dinga tsaftace ban ɗaki, ma'ana makewayi, musamman in ya zamanto ba mutum ɗaya bane yake amfani da shi, a dinga tsaftace shi. In ana tsaftace shi, ana share shi, ana sa Ana wanke shi da abubuwan da suke kashe cututtuka, to za ka ga akwai sauƙi wajen kamuwa da wannan larura.
Haka wannan cibiya tamu ta Alhikima tana da babban ofis a cikin garin Potiskum, muna nan layin Jujun Osi.
Haka wannan cibiya ta Alhikima tana da ofis a jihar Adamawa a cikin Jimeta, muna nan a Jambutu Bypass kusa da Yan Drum, ko kuma a Taraba inda muke a cikin garin Jalingo a nan Rafin Sanyi Aisha Plaza, ko kuma a birnin Jos a jihar Plateau cikin Jos, muna nan a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza, ko a jihar Nasarawa inda muke cikin garin Lafiya inda muke kan hanyar Makodi a nan unguwar Tudun Ƙwauri kusa da masallacin Juma'a. Haka wannan cibiya ta Alhikima tana da ofis a birnin Kaduna inda muke a Tudun Wada kusa da ran about na kasuwar Bacci, daidai inda masu motar kawo suke yin lodi, ko kuma a garin Katsina inda muke sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji.
A cikin garin Zaria wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis a nan sabon titin Jos kusa da tsohuwar tasha a nan Ban Zazzau. Mutanen Zaria za su iya ziyartar ofis ɗinmu na Zaria domin su karɓi magani akan larurorinsu.
Ko kuma a jihar Zamfara inda muke cikin garin Gusau a nan unguwar Gwaza kan hanyar Ƙauren Namoda kusa da police station, ko kuma a birnin Sokoto inda muke Fakon Idi ƙofar Gabas, ko a birnin Kebbi inda muke cikin garin Kebbi a nan Rafin Bara'u daidai ofis ɗin 'yan bijilanti, ko a birnin Lagos inda muke Agege a nan a Fala Road.
Cikin garin Gombe muna nan akan hanyar zuwa Biyu daidai junction na kasuwar Katako kusa da ofis ɗin Nefa. Cibiyar Alhikima tana yi wa al'ummar Gombe fatan alkhairi. Duk mai neman maganin mu a cikin garin Gombe sai ya same mu a wannan wuri ko ya tuntuɓe mu a wannan lambar waye insha Allah.
Cibiyar mu ta Alhikima ba ma yawo da maganin mu a mota, ba ma yawo da maganin mu a bero, ba a samun maganin cibiyar Alhikima a ko'ina sai an zo inda ofisoshinmu suke, ko ka kira lambobin wayarmu domin neman cikakken ƙarin bayani inda za ka samu maganin cibiyar Alhikima. Haka wannan cibiya ta Alhikima ba iya ciwon sanyi ba, ta tanadi ingantattun magunguna na gargajiya da dama akan cututtuka da larurorin al'umma. Lokaci ba zai ba mu dama mu ce sai mun faɗi komai dalla-dalla ba, amma in ka zo ofis ɗinmu za ka iya yin bayani ko ka tuntuɓi lambar wayarmu domin samun cikakken bayani daga cibiyar Alhikima. Mutanen da suke jamhuriyar Nijar, Alhikima tana muku fatan alkhairi. A babban birnin Yamai, unguwar Lasagungu kusa da Estasiyon Babati, ko a birnin Maradi inda muke layin Kamfala kusa da babbar taha saman benen Tasu Ukwamma, ko a birnin Tawalela birnin Adar inda za a same mu a sabon gari bayan babbar tasha a nan bakin Fabe, ko a birnin Zandar inda muke share zamna kusa da gidan Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa inda za a same mu a nan kusa da Biro Barka kusa da Shato. Cibiyar mu ta Alhikima tana ƙara jaddada godiya ga al'umma a duk inda kuke a faɗin duniya, musamman masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna muku albishir, wannan cibiya ta Alhikima ta cika shekara 10 cif da kafuwa da kuma fara ba da magunguna a tarayyar Najeriya. Allah ya sa albarka a ayyukanmu. Allah muna ƙara jaddada godiya. Allah muna roƙonka ka ci gaba da dafa mana, ka sa duk mutumin da muka ba wa maganin cibiyar Alhikima akan larurar da take damunsa, Allah ka sa albarka ya warke. Wannan cibiya ta Alhikima kuma ku sani, duk mutumin da ya zo idan ba mu da maganin gargajiya akan larurarsa, to za mu tura shi asibiti domin ya je ya nemi magani a wurin asibiti. Domin a cibiyar Alhikima akwai magungunanmu na gargajiya da na addini wanda muke ba wa al'umma, akwai kuma magungunan da ba mu da shi sai dai mu tura mutum zuwa ga asibiti. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara jaddada muku, kar ku karɓi magani a gurin ɗan talla da sunan Alhikima. Ku tuntuɓi ofisoshinmu ko ku kira lambobin wayanmu. Muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sa ko ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Labari zan baku akan Wayata.
Lafiya, me ke faruwa?
Wallahi malam, wayata na manta a ɗan sawo.
A garin yaya?
Ba ni wayata.
Fim ɗin Wayata, shahararren fim ɗin ku wanda kuka daɗe kuna jira mai suna Wayata.
Me ya faru? Wayata na bari a cikin adaidaita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarya ne.
Zai rinka zuwa muku a duk ranar Asabar. Zai fara zuwa ne 2 ga watan 3 2024, insha Allahu Rabbi, da misalin ƙarfe 9 na dare.
Baby, kun tafi ne?
Wallahi ga yanzu nan dai za mu ɗau hanya.
Baby, ka kula min da kanka don Allah.
Eh, gaskiya za mu ɗau hanya, amma ba hanyar more rayuwa.
Wayata kenan, idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 na dare za mu rinka kawo muku shi a duk ranar Asabar. A YouTube channel ɗinmu mai suna Aishatul Humaira TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Insha Allah Rabbi, bayan shi akwai fina-finai masu dama da za mu ci gaba da kawo muku akan shi. Wayata.
A gaskiya ango, sai ka bani tukuici kafin na faɗa maka wannan sakamakon da ya fito na wannan result ɗin.
A gaskiya in aka ƙara zuban miki da ciki, to mahaifarki za ta iya ƙin ɗaukar wani cikin nan gaba.
Wai kana ganin anya matsalar nan ba daga mai gidan nan ba ne?
Yarinya dai Allah ya karɓi ranta, kuma ba wanda Allah ya wa alƙawari ba zai karɓi ransa ba.
To bari in gaya maka, Hansatu ta wuce, ko a ƙauye ko a birni ina tare da Hansatu.
Nake a rayuwata wallahi ban taɓa yin zulufi irin wannan ba. Wannan abin da ya faru ma tsautsayi ne.
Ban ga laifinki ba, saboda ke mace ce mai son zuciya. Kin kasa samar masa abin da ni na samun masa a yau.
Ba wanda nake ganin laifi sai ni kaina. Hafiz, me yasa lokacin da kake gaya min gaskiya ba za ka riƙe ni ba? Ai kai mijina ne.
Ko dai daman kina da masaniyar yadda Hansatu ta mutu?
Na san baka ji labarin mutuwar Hansatu ba.
Wace Hansatu? Kar dai a ce Hansatu tawa.
Babu yadda za mu yi saboda kaddara ta riga fata.
Idan mutum yana da gaskiya, to Allah yana tare da shi.
Ka yadda akan cewa abince ta kashe ta ko kuma mijin nata kenan ya kashe ta?
Wallahi tun da nake wallahi ban taba kashe wani ba, ban taba kashe wani a aiki na ba sai a kanta. Na shiga uku, na shiga uku.